Mafarkin sojoji na daga cikin mafarkai da wato suke ɗauke da bayanai muhimmai da bisharori da gargaɗi duka a cikin su. A wannan bidiyo insha Allah Tabaraka wa ta'ala zamuyi bayani akan wato mafarkin sojoji. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibnu Sirina rahimahullah ya fassara wato mafarkin sojoji da cewa wato a ga rundunar sojoji, to ya fassara su da cewa rundunar Allah azza wa jalla. Amma saboda ma'anar kalmar jundu ɗin Allah yayi amfani da ita, wa inna jundana lahumul galibuna. To wannan jundu ɗin, kamar yadda na yi muku bayani a karatun mu na hanyoyin da nake bi wajen fassarar mafarki, karatu da muka yi episode 10, daga na 1 zuwa na 10, in an bi za a ji cewa akwai ana ɗaukan dalala ta lafazi, wato ma'ana ta lafazi a fassara mafarki da shi idan Ƙur'ani ya bawa lafazin wannan ma'anar. To Allah ya ce jundana ko jundullahi. To don haka su sojoji ana ce musu junud, rundunar su. To don haka akwai sunan su na Asakir, akwai sunan su na jund in suna runduna, bataliya ko. To don haka yakan nuni zuwa rundunar Allah. Kaga kenan ana maka bishara da samun galaba kenan. Idan husuma kake yi da wasu kai mafarkin sojoji, to ana baka labari zaka yi galaba a kansu. Idan kai mafarki da soja yana cin abinci, to ana nuna cewa wannan sojan za a wato bashi wani muƙami a cikin rundunar, ko kuma zai sami wani muƙami a wani gari ba tare da ya sha wahala ba, za a naɗa shi muƙami ba tare da ya sha wahala ba. Ko shi yayi mafarki da kansa, shi soja ne, shi kuma yayi mafarki yana cin abinci, to ana masa bishara zai sami shugabanci a wani gari ba tare da ya wahala ba. Saboda haka wanda ya ga kuma an rubuta sunansa a cikin sunayen sojoji, to wannan yana nuni mutum zai samu alkhairi kuma zai samu cikar burinsa. Sannan Imamun Nabulisi ya ce wanda duk ya ga rundunar sojoji sun taru, to wannan yana nuni a bisa maɓarnata ƙarshen su ya zo, masu gaskiya wato za su samu ɗauki, za su samu agaji. Kuma ƙarancin runduna, ka ga runduna ƴar kaɗan ta sojoji ba masu yawa ba, to wannan yana nuni a bisa cin nasara akan maƙiya. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Saboda haka in kai wannan mafarkin, in addu'a kake maƙiya sun sawo ka a gaba, kai mafarki da sojoji ƴar bataliya ƴar kaɗan, to wannan yana nuni zaka ci nasara akan maƙiya, saboda Allah yana gaya mana sau da yawa ƴar runduna ƴar kaɗan ta rinjayi runduna mai yawa da izinin Allah. Allah yana tare da masu haƙuri. Da haka da wannan malamai suka fassara mafarkin akan haka. Har ila yau ganin rundunar sojoji yakan yi nuni a bisa samun nasara ta muminai da kuma uƙuba ga azzalumai. Haka ba'a so a ga soja ya mutu, mataccen soja, gawar soja ba'a so a gani. Wannan baya daga cikin mafarkai, yana nuni cewa mutanen gurin da kaga gawar a gurin, to lallai lallai akwai al'amura na da suke buƙatan suyi addu'a akai, su nemi ɗauki daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka idan akayi mafarkin attacking na sojoji sun kawo hari kenan, to wannan shima ba'a so. Gurin da suka kawo harin nan lallai akwai al'amura marasa daɗi, yana da kyau ayi addu'a. Yakan iya ɗaukan hargitsi, yakan iya ɗaukan fari da lalacewar abun noma, yakan iya ɗaukan tsadar kayan masarufi a guri, yakan iya ɗauke cire gwamna ko cire sarki. Duk wannan mafarkin attacking ɗin sojoji yakan iya zama a haka. Idan kasuwa ne kuma, shine yake nuni a bisa tsadan farashi, ɓoye wa ƴan kasuwa su ɓoɓɓoye kaya sai sun yi tsada da shauransu. Sannan shi ana so ka tsorata daga rundunar ƴan sanda in sun ai sojoji in suka baka tsoro, wannan yana nuni a bisa samun tsira da samun nutsuwa. Wannan babu wani wato matsala, da kuma samun aminci da amana. Kamar yadda mafarkin gujewa sojojin ba'a so, shi wannan kawai sun baka tsoro baka gudu ba. To amma wancan in ka gudu shi kuma, to wannan shima ba'a son wannan mafarkin. Kuma wanda duk suke harbe-harbe suka harbar, to shima wannan yayi addu'a ya ƙara yin dafa'i, ba'a son ganin haka. To in kayi mafarki kana dukan soja fa, to wannan shima ba'a so, yana nuna kana yin wani abu da wato abun nan ya cancanci ayi maka uƙuba a kansa. Kamar yadda ba'a son a ga ya mutu, kamar yadda na faɗa, ba'a so a ga soja ya mutu, wannan shima akwai matsala. Amma idan kayi mafarki yau wai ka zama soja, ko ka shiga rundunar sojoji, to wannan yana nuni zaka samu power, kuma zaka samu faɗa aji a cikin al'umma, kuma yana nuni aikin da aka saka kana ba da shi yanda ya kamata ba da coge ba. Shima kayi mafarki gashi ka sa uniform na soja, wannan yana nuni a bisa samun kwarjini da alfarma da shugabanci da power. Wannan taƙaitaccen bayani kenan akan mafarkin soja. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.